Ba hutuwa ba za mu yi mu ce daga an yi attack kawai an turo mana abubuwa in huto in ce an yi attack a hanyar Konni, an yi attack a gurin waye, an kashe waye, an kashe waye. Mu kiyaye. Duk abu in ba RTN ba ku gani an wallafa, dan Allah ina roƙon ku, ku kiyaye. Wannan aya ga ta nan Allah ya faɗi, ba ni ba na faɗa, ni Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Faffa, ba ni ba na faɗa, Allah ne faɗi. Wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum. Kenan inda za a maida shi zuwa ga ulil amri, to za su mu tambihi, shine la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum, wanda za su musu tambihi shine ay yastanbitunahum kin za su musu tambihin shi da gaske ne wannan abin ko ƙarya ne. Kun gani? To haka ne. To kuma anan kun ga ya kasance fatabayyanu kin, in an kawo muku wani labari, wani ya zo ce muku an kawo muku labari wanda malamai duka ana ta janyo ta kullun ayal, to amma a shiga da ya takin menene Allah yake ni, duk abin da aka kawo muku ku je fatabayyanu kin, ku je gurin wanda ya dace a je a gansu, ulil amrin, a tambaye su ya al'amuran. A can ma da General Abdulrahman Tchiani ya kama magana shine sai a je gurin ulil amr, ya Bola Ahmad Tinubu, kai baka fito ba kai magana, kafin wani malami ya hau bari ya ce wani abu ga abin da kamata kai. Da ayal Qur'ani ce wani ke gama ilimi kawai gashi nan tsantsa, ba wani kama kama ko wani kwana kwana. To Allah ka sa mu dace. To sai magana ita ta Naja'atu. Naja'atu ta ce an yi filan arewacin Najeriya shekara 30, wannan irin Tinubu kwangilar da ya ɗauko da Yarabawa, kuma duk wata madawa ta arzikin ta arewacin Najeriya tana hannun Yarabawa. Ban na son kabilanci a inda nake, kabilanci haramun ne a cikin addinin Musulunci. Ban na son Bahaushe kuntata ma Bayarabe, Bahaushe kuntata ma Ibo. Ina so Bahaushe da Ibo da Bayarabe su zamana lahiya a Najeriya, su ci arzikin da Allah ba su na Najeriya. Ban na son musulmi ya kuntata ma Kirista. Ban na son a cikin musulmin ɗan Izala ya kafirta ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa kafirta ɗan Izala, ɗan Shi'a kafirta ɗan Izala, ɗan Izala kafirta ɗan Shi'a. Kowa je addinin shi, lakum dinukum waliyadin. Duk wanda ya san ni a fatawata ta shekarun wannan na baya haka nake. A can da ba wanda ya kai ni irin wannan zahin kan fatawar waccan ta tsatsauran ra'ayin na Izala, wanda akwai sabu sabon kai na Izala a yanzu, wanda su a yanzu kawai gani suke a yanzu wannan kin ita ce mai zahin wannan, ko na zargi zargi kaza kaza. To mu shiga cikin taitayin mu. Wannan abin shi ya ƙara raunana al'ummar mu a yanzu. Ta ga hanyar addinin za a zo da addinin kuma a raba kanmu. Shi yasa nake janyo hankalin mutane ce hanyar addini aqida wahala gare ta. Duk wanda ya kwankwada aqida shi ka ƙyale shi je ta kwankwada, in Allah ya ga dama zai karkato shi gane irin fatawar da muke, irin yadda muke janyo hankali na fatawa ta alwasadiyya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata kama qala jalla fi ula fil Qur'an. To Allah ya sa mu dace. Naja'at tace shekara 30 za su yi suna kwashe arzikin arewacin Najeriya. Yanzu gashi malaman Najeriya sun shiru, gwamnatocinsu sun yi shiru, sanatoci sun yi shiru, duk wani mai faɗa a jiha arewa ya yi shiru saboda su matsalar ba ta shahi su ba. Amma radda ƙasar za ta watse a ranar za su yi nadama. To don haka ɗan arewa ku halka daga barcin da kuke. Allah ya saka ma da Naja'atu da alkhairi. Kun ga ta yi magana a game da har addinin, yanda ta ga hanyar addini ake raba mutane, yanda maganganun da nake muku anan. To ita wannan ƴar gwagwarmaya ce kuma intellectual ce, ta gane abubuwan da ke faruwa a duniya, ta yi yawo a duniya, ba irin mutanen ba kawai kuna gida a zamani ana kawo muku abubuwa ku waɗannan fatawoyin ku kawai kuke bi. Ko fatawoyi ko harka addini in ba yawo ba kai kawai a zamanin da kake a Afirka, wallahi ba za ka gane ba ko addinin abin da ke faruwa. To Allah ka sa mu dace. Dan Afirka sai a hankali. Allah ya ji kan Sardauna. Yace shi bakin, yace dan Afirka, dan arewa ma kai. Dan arewa yau aka ce da dan Niger da dan arewa duka ɗaya ne. Duka haka muke. Duk wanda yake muku yaƙi to shi kuke yaƙa. Yace ka san dan arewa matsalar shi, in ji Sardauna. Yace kai kana yaƙal abin da yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙar ka. Yace yanda za ka yi ka yaƙi abin da yake ci mishi tuwo a tukunya kuma shi ma ka yaƙe shi. Yaƙi bibi miki, ba za mu bar ku ba. Waɗanda ba su gane ba za mu maido ku saman hanya. Wanda suke so su huto su yaƙe mu, su ce an ce a waye aqidar kaza ba ya kamata a haɗa kai. Ka je kai aqidar ka, amma kafirta wancan arne ne, wancan dan bid'a ne, wancan fasiki ne, wancan dan tsahi ne, wancan dan wane ne, can ku je ku yi abubuwan ku. Mu ku bar mu abin da muke nema kwanciyar hankali muke nema a cikin ƙasashen mu. Shine. To Naja'atu ta yi gaskiya, ta ce gashi duka masu faɗa a ji na arewa, ta ce su waɗannan malamai amma bai da su gehe. Saboda su sun gane yanzu matsalar malaman ne ils sont corrompus. Ba za su fito ba. Abin da ya kamata a zo a yi magana na yadda za a yi a gyara waɗannan ƙasashe, a yi maganin ta'addanci, sun yi shiru, sun koma can waɗansu abubuwan can daban na ƙungiyoyinsu. Da haka za ku zo ku kawo sauƙin al'amura.
To malaman da ake cewa warasatul anbiya, in sun yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa kan harkar tsaro ya gwada mu yanda ake, a bisa kan harkar yaƙi ya gwada mu yanda ake, a bisa kan harkar labarai yanda ake ajjasus na bincike na asiri, manzon Allah ya gwada mu. Kuma ni kullun irin maudu'i haka nake kawo muku, le rapport de l'islam et de la politique, haka nake kawo muku shi. Yanda haka kullum muke tahiya na wayar da kai, ba irin yanda ko ina ba za ku riƙa jin irin yanda ake wannan abubuwan na fatawa ko wani wannan. A'a, za mu dora ku bisa kan abin da zai amfani al'umma mu da addinin, mahanga ta addini. Babu wani zancen gaba, dan ɗariƙa zai ji abin da nake hudi, dan Shi'a zai ji, dan sunnan zai ji, dan waye zai ji. Adalci nake, tsaka tsakiya nake, inda ko ina daidai take zan bi. Duk malamin da ya faɗa abu daidai ne, wallahi zan karɓa. Wanda ya ba daidai ba ne, ya kuskure, kuma irin a fatawar shi za ta iya halaka mu al'umma, zan zo da ayal Qur'ani da hadisi mu warware, mu haska ma waɗanda suke da ilimi, masu basira, waɗanda ba su da takalidanci a zuciyarsu, sai su gane. Wanda suke da takalidancin can su je su yi abin su. Allah shirye su. To wannan shine ga ajanda kin wanda gashi da suna shi Tinubun ya ɗauko. Shekara 30 duk wani abu treasury na arziki a hannun Yarabawa yake. Yanzu wannan arewan duka arzikin su ne, shekara 30 za a yi ana kwasa. In ba su halka ba, wallahi sun matallahi sai sun tarwatsa su. Na rantsi da Allah. Malaman nan su dawo su zo su yi ta faɗakarwa a game da yadda za a yi maganin ta'addanci. Sanatoci na arewa, gwamnoni na arewa, lattijawan arewa, wallahi ku tashi gadan gadan. Wannan Tinubun su ya wargatsa ku. Kun ga dai wannan journal kinan da na tura muku tun 1977, Tinubu ya ce he said that he don't believe in one Nigeria. So you think this person can just improve your condition in the arewa? Bai yin improving kin condition kinku, sai dai yayi worsening kin shi. To dan haka ku tashi, 'yan arewa. To Allah sa mu dace. To kuma labarai duka na wani cewa an yi hari can, an yi wani, mu kiyaye. In ba kun ga RTN ta wallafa ko kuma General Tchiani da kanshi ya hutu ya ce ga abin da yake faruwa, yawancin ababe mu bar wallafa saboda horon shi da su take amfani wa'annan 'yan ta'addal. Ba kun ga wannan Wasim Nasir kin ba? Shi ai wannan journalist kin terrorist ne. Kafin a yi attack kin ya san inda za a yi attack kin, kuma suna so a kashe adadi kaza. Ai kun ji la fois passée da General Tchiani ya magana, wani attack da suka kai wajen ina ne, wajen Tillabéri, da suka je su kashe ba, soja suka samu suka yi neutralize kin su, sai suka koma wani ƙauye, suka tafi wani ƙauye suka kashe, suka ƙona gari. To kun ga yadda suke déjà, wai wannan adadin da suka rubuta sai sun kashe su. To kun gani hatsarin su. To yanzu waɗannan suna da journalist kinsu wanda su ne suke apology kinsu da sauransu. Ana ba su labari da su da 'yan ta'adda suke communiqué, su Wasim Nasir da Macron. Macron iya communiqué da Lakurawa. To yanzu wannan Lakurawan ba su ba ne duka suke babba zuwa wajen frontier kin Konni da sauransu. To Konni dole sai mu taka tsantsan, 'yan uwana na Konni, wa'annan duka ko huta da dare hakan ga da sauransu. Kuma jami'an tsaro dole ne ko ina sai an sa ido a wannan bododin namu na Illela, na Araba, na ina ne, na ina ne, duka sai mun sa ido. Allah ya kare ƙasashen mu, mu ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu kariya daga gare shi. Kuma mutane, duk abin da kuka gani suspect, ku gaya ma jami'an tsaro, an ba da lambobi wanda za ku yi kira. Mu sa ido, musamman yanzu wajejen nan Duci, Konni kin nan, Lakura nan, duk wajen wannan frontier kin suke kenan. Wallahi mu sa ido. Allah ya kare mu daga sharrin su. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu galaba, ya ba mu nasara, mu neutralize kin duk waɗannan 'yan ta'addan da suke nan sansani na wajen bodan mu. 'Yan Najeriya kuma su tashi da tsaye da kansu, su tunkari Tinubu in suna so da gaske a yaƙin 'yan ta'addal. Amma in ba haka ba, Tinubu ba da intention kin wai yaƙin ta'adda, saboda projet kin shi ne ne wargatsa arewa. Iya da projet kin wannan shekara kusan 47, ya ce he don't believe in one Nigeria. Kenan kar ku taɓa tsammani Tinubu wai zai improve kin condition kin ku da sauransu. Ku tashi ku yaƙe shi, ku tashi gadan gadan. Wallahi ƙauna ce ta ƴan uwana na arewa yasa nake wannan abu. Wallahi ku tashi ku yaƙi Tinubu. Kun ji yanda Naja'atu, Allah saka mata da alkhairi. Naja'atu ta ce shekara 30 za a ana kwashe muku arziki na zinariya, na azurfa, na uranium, na waye, duk arewa wannan arzikin da akwai shi duka sai sun kwashe muku. Yanzu duk ba shi bai sa suka kai Lakurawa da 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP da waye. ISWAP kuma État Islamique ce so kayan da aka yi a Syria. Wallahi ku yi hankali 'yan Najeriya, ina jan kunnen 'yan Najeriya, magabatanku, malamanku, ku dawo. Wannan matsala ita ce wallahi za ta wargatsa muku arewa. Ku tashi da kanku. To Allah sa mu dace. Aka ce in kunne ji, gangan jiki ya tsira. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.